Misali, yanzu kana so ne ka sa status ko budurwarka ta ce ka sa hotonta a status ɗinka, sannan kuma kai akwai ko wani wayanda ba ka so su gani status ɗin nan, hoton nan akan status ɗinka. Bidiyon mu na yau zai nuna maka ne yadda za ka yi saka status, ma'ana custom status a wayarka. Misali, yanzu kana so ne ka sa status ko budurwarka ta ce ka sa hotonta a status ɗinka, sannan kuma kai akwai ko wani wayanda ba ka so su gani status ɗin nan, hoton nan akan status ɗinka. So abu mafi sauƙi da za ka yi ne kawai sai ka sa mata custom status, sai ta ga kayanta ita kaɗai, ta ji daɗi, ta yi tsammanin kowa yana kallo akan ka saka ta a matsayin status ɗinka. So da Allah ina roƙon duk wani wanda bai mana subscribing ba wannan channel ɗin, so zai ga wata alamar rubutu mai ja haka a ƙasa wannan bidiyo, sai idan na akanta zai ga ta tawo baka kamar haka. Sannan kuma sai ya da a gefen nan, gefen dama, zai ga wata alamar ƙararrawa, sai ya zaɓi na farko mai all. Sannan da Allah sai ya like na bidiyon in ta burge shi, sannan kuma sai ya share nata da 'yan uwa da abokan arziki. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je. So kai sai bana buƙatar in nuna maka yadda za ka yi installing na WhatsApp a wayarka, don a tunanina a yanzu haka akwai WhatsApp a wayarka. So abin da za mu yi shine a nan za mu je kai sai cikin WhatsApp ɗinmu kamar haka. So yanzu daga ka je kai sai cikin WhatsApp naka, sai ka zo gefe na biyu, ma'ana a gurin saka status kenan, ko gurin inda ake kallo in mutane sun saka status. So kana zuwa nan, abin da za ka yi a nan shine sai ka zo saman nan, akwai layuka ko ɗigo-ɗigo guda uku a saman nan, ga su kamar haka, sai ka danna a kansu. So kana danna sai ka zaɓi a cikin jerin nan, sai ka zaɓi jeri na fari wanda ya zo da privacy. So kana zaɓen privacy, sai yanzu to status da muke so za mu fara sawa shine za mu sa mata status ne da wadda ita kaɗai za ta kalla kayanta. Misali, yanzu kamar ita kaɗai take so kake so ta kalla kayanta. So yanzu abun da za ka yi a nan, sai ka zo ka zaɓa na kasan nan kenan, share status with only. Sai yanzu sai ka zo ka zaɓa wanda kake so shi kaɗai zai ga status ɗin nan. Misali kamar wannan, yanzu na zaɓa shi kaɗai zai ga status ɗin da dan saka a gaba, sai in danna kan OK. So ina danna kan OK, sai in zo in danna kan done ana. So ina danna kan done nan kamar haka. Yanzu in na zo na saka status misali kamar haka, so na zo yanzu na zaɓi wata hoto kamar wannan blue in ita take kusa a nan, so na ɗaura ta a status na. Idan hoton nan zai kwana ya yini a wayata, babu wani wanda zai kalla wannan hoto sai wanda aka sama wannan status ɗin, shi kaɗai zai iya ganin wannan status ɗin. Sannan kuma yanzu akwai wata hanya shi ma da za ka saka status. Sannan yanzu misali kamar ka saka wannan, so kuma kana so ka mai da status naka normal kamar yadda take, ma'ana idan ka zo saka wani status na gaba ya dawo normal kamar yadda take, kai sai ka sake komawa inda ka je ka sa status ɗin, sai ka zo ka ce danna a jeri na farko ɗin kan status privacy, sai ka sa my contact na farin nan kenan. Sai yanzu duk wani wanda yake da number ka, idan ka saka status ya gaba, misali yanzu kamar wannan, sai ka zo ka saka wata status, ga wata fara a nan, ita ne a kusa, sai ka sa ta kamar haka. Sai yanzu duk wani wanda yake kusa a nan, duk wani wanda yake da number sa ko yake number ga kuke WhatsApp, zai ga wannan status ɗin. Amma status da aka saka na fari, ita kaɗai wadda aka sa wa status ɗin, ita kaɗai za ta ga wannan status da aka sa mata ne. Sannan kuma hanya na gaba shine akwai yadda za ka saka wata status, shi ma sai ka koma kan status privacy akan jerin nan, shine na tsakiya. Yadda za ka saka shi kuma, ka ce za ka sa wa'annan su ga status naka, amma za ka zaɓi wa'anda kake so su ga status naka daga cikin lambobinka. Misali yanzu abin da abun ya faɗa a nan ne my contact except, a cikin lambobina amma a cire wa'yansu except banda wane da wane. Sai ka zo ka zaɓa numban wane da wane da ba so kamar haka. Yanzu a nan idan nawa, idan ka kalla, na cire kusan mutum biyar ko shida ba na so suna ganin status ɗina. So haka kai ma za ka iya yi a naka, ka cire su, sai ka zo ka danna kan good na, kana danna zai saving, sai ka zo ka danna done. So yanzu shi ma haka status da za ka sa a gaban shi ma duk. Yanzu in na zo na ɗora wata status yanzu kamar wannan alamar kuɗi, so ita ne a nan, ka zo ka ɗora ta kamar haka a nan. Sai yanzu kana gama ɗora wannan status ɗin, kai tsaye babu wani wanda yake da wanda zai iya ganin wannan status ɗin sai waɗanda ka bawa dama. Yanzu status na gaba zero status, duka ba wanda zai kalla shi. Yanzu status da muka saka na farko, ita kaɗai da aka sama za ka kalla. Status da muka saka na biyu kuma nambobin kan da gaba ɗaya kowa zai kalla. Sannan status da muka saka na uku kuma iya nambobin da kake so su kalla su za su kalla. So ina fata wannan bidiyon ya burge ka, sannan da Allah in ta burge ka, ai liking, ai share na da ƴan uwa da abokan arziki. Na gode.